عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 11 ga watan Safar, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 10, 2018 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna cikin tafsiru Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 62 a cikin wannan sura mai albarka. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 124 a cikin wannan sura, faɗin Allah ta'ala: wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
ربه ربه.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Ubangiji ya ce: wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Kuma ka ambaci ko ka tuna lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim ya jarrabe shi. Wa izibtala Ibrahima, a lokacin da ya jarrabci Ibrahima, rabbuhu, ubangijinsa, ma'ana a lokacin da ubangijin Ibrahima ya jarrabci Ibrahima bi kalimatin, da wa'insu kalmomi, fa'atammahunna, sai ya cika su. Qala, sai Allah ya ce: inni ja'iluka linnasi imama, ni mai sanya ka ne ka zamo jagora ga mutane. Qala, sai ya ce: wa min zurriyati, haka daga zurriyata. Qala, sai Allah ya ce: la yanalu ahdi zalimin, a'a, alkawari na baya shafar azzalumai, baya samun azzalumai. Wannan ayar, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana abin da ya gabata a cikin ayoyin da suka wuce na irin ni'imomin da ya yi wa Bani Isra'il, ya kuma bayyana mana irin yadda suka fuskanci wa'annan ni'imomin da kafirci da kuma taurin kai, da kuma irin yadda suke aikata abubuwa na munkari, munkari na maganganu da munkari na ayyuka da suka yi ta aikatawa bayan Allah ya musu ni'imar da ya cancanta su yi godiya a kanta. Ubangiji ya ba mu labari akan wannan, sannan ya rufe labarin a kansu ta hanyar gargaɗinsu, gargaɗi wanda ya kai matuƙa, wanda aka tunatar da su ranar ƙarshe, ranar da wani baya wadatar ma wani da wani abu. Ubangiji ya tsorata su da wannan dan su dawo su shiga taitayinsu. Bayan Ubangiji ya ambaci dukkanin wannan a ayoyin da suka gabata, kuma sai ya ci gaba ya koro mana ƙissoshi, ya fara da ƙissar Annabi Ibrahim. Sai Ubangiji ya koro mana ƙissar Annabi Ibrahim. Kuma hikimar yin haka saboda su mushirikan, wato su Yahudawan Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, da kuma mushirikan Larabawa, dukkaninsu suna jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim, kuma sun yarda da falalar Annabi Ibrahim, kuma kowa yana cewa Annabi Ibrahim nasa ne. Yahudu suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Yahudu suna cewa, Nasara ma suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne.
Mushrikan Larabawa suna jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim, har ma suna ikirarin ibadar da suke yi wacce Annabi Ibrahim ya bar su a kai ne, wanda cikin Suratu Ali Imran gaba ɗaya Allah ya karyata su. Jima kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya. Annabi Ibrahim bai zama ba Yahudi ba, bai zama ba Nasari ba, walakin kana hanifan muslima, sai dai ya kasance yana bin miƙaƙƙiyar hanya ne, hanyar da take karkacewa daga barin ƙarya zuwa ga gaskiya. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kaga Allah ya ƙaryata su duka, ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, kuma baya tare da mushrikai. To kasancewar sun yarda da Annabi Ibrahim, sun yi i'tirafin falalarsa, kuma suna jingina kansu zuwa gare shi, to sai Allah ya kawo bayaninsa, ya biyo bayan kissar Yahudawa da kissar Annabi, ko bayani akan Yahudawa aka biyo bayansa da kissar Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu, kalmar al-ibtila ma'ananta shine al-ikhtibar wal imtihan, wato jarrabawa. Wato Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim ta hanyar abin da ya dora masa na umarni da hani. Domin ma'anar jarrabawar Ubangiji zuwa ga bawansa shine ya mu'amalce shi irin mu'amalar wanda ake jarrabawa. Ba wai Ubangiji zai jarrabce shi ba ne dan ya sani cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. A ilimin Allah ya kewaye dukkanin komai. Allah ya san wane ne Annabi Ibrahim, amma ana son a gwada shi domin a bayyana wasu abubuwa daga gare shi. Allah ta'ala wani lokacin yakan jarabci bawansa da abubuwa na cutarwa domin ya yi haƙuri, wanda haƙurin zai zane masa alkhairi. Wani lokacin a jarabce shi da abubuwa na farin ciki, abubuwa na ni'ima domin ya yi godiya, wannan godiya kuma za ta zane masa alkhairi. To duka wa'annan halaye guda biyu idan aka jarabci bawa da su, sukan bayyana haƙiƙanin wane ne shi. In an jarabce shi da alkhairi, zai wato wannan alkhairin, wannan jarabawan za ta bayyana haƙiƙanin shi wane ne. Haka in an jarabce shi da wani abu na sharri, na cutarwa, wannan jarabawan za ta bayyana haƙiƙanin shi wane ne. To so ake a bayyana wa duniya haƙiƙanin wane ne Annabi Ibrahim. Shi yasa a wajen jingina jarrabawar zuwa ga Ubangiji aka ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu, aka jingina jarrabawar zuwa ga Ubangiji. Wannan ana son a shelantawa mai karatu ko mai sauraro cewa abin da Ubangiji ya yi na jarraba Annabi Ibrahim, an jarrabce shi ne domin a tarbiyyantar da shi. Ana son a tarbiyyantar da shi, a ƙarfafa gwiwarsa ta yadda zai iya miƙewa ya yi riƙo da abubuwan da za a ɗora masa na nauye-nauye na wato abin da ya shafi isar da saƙo na annabta da manzanci. Wato jarrabawar a matsayin tarbiyya ne, Ubangiji yana tarbiyyantar sa ne ta hanyar wannan jarrabawar da aka ɗaɗɗora shi a kai. Sannan kuma ana son a ƙarfafa gwiwarsa don ya iya miƙewa wajen tunkarar ko sauke nauyin da za a ɗora masa. Allah ya ce wa izibtala Ibrahima. Kalmar Ibrahim an kawo ta da kasra tare da yi ha'un ɗin kasra, sannan aka kawo ya'un bayan ha'un ɗin aka ce Ibrahima. To a wata ƙira'a kuma ya zo ta hanyar wato sanya alif a ce sanya yi ha'un ɗin fataha a sanya alif a gabanta a ce Ibrahama. Wa izibtala Ibrahama, akwai ƙira'an da ta zo da Ibrahama. To shi wannan kalma ta Ibrahim, wanda mun san suna ne na Annabi Ibrahim, an kawo shi ne a matsayin maf'ulun muqaddam, maf'ul ne wanda aka gabatar da shi. Shi kuma rabbuhu sai zama fa'ilun ne mu'akhkhar, fa'il ne wanda aka jinkirtar da shi. Sai ya kasance fal mubtali huwa Allah, wanda ya jarrabawar shine Allah, wal mubtala huwa Ibrahim, wanda aka jarabta kuwa shine Annabi Ibrahim. Amma sai aka gabatar da maf'ul bihi akan wato ainihin fa'ilinsa. Aka gabatar da maf'ul wanda shine lafazin Annabi Ibrahim, domin ana son a darajanta Annabi Ibrahim din ne, ana son a kambama shi ta hanyar raba sunansa zuwa ga rububiyar Ubangiji. Ya ce Ibrahima wa izabtala Ibrahima rabbuhu, wannan hudin nan zamiri ne da yake koma zuwa ga Ibrahim. To so ake a raba zamirin Ibrahim zuwa ga kalmar rububiyya. To shi yasa aka gabatar da wato maf'ul bihi Sannan aka jinkirtar da fa'ili domin a samu wannan idafa ɗin. Idafa ce ta tashrifi, tare da kuma kulawa da salon Alkur'ani na ijazi, na takaita zance. Alkur'ani an gina shi akan takaita zance, ba wato ba a tsawaita bayani, ana kawo bayani a taƙaice, kuma bayanin da yake cike da balaga. Shi yasa Allah ta'ala bai ce wa izibtala Ibrahim, wa izibtala Allahu Ibrahima ba. Allah bai ce wa izibtala Allahu Ibrahima ba, aka ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu, dan ayi idafar damirin Ibrahim zuwa ga rububiyya. Sannan wannan idafa ta rububiyya da aka yi jingina ta, aka raba ta zuwa ga Ibrahim, rububiyya ce khassa, domin rububiyya kamar ubudiyya ne. Kamar yadda a cikin ubudiyya akwai ubudiyya khassa, akwai ubudiyya amma. Ubudiyya khassa ita ce ibada wadda bayan Allah suke bauta wa Allah a tsari na shari'a. Wannan ubudiyya ce khassa, ka bauta wa Allah da tsarin da ya aiko manzon da aka turo maka da shi. To kuma akwai ubudiyya amma wadda ta shafi kowa da kowa, wanda har kafiri yana ƙarƙashin wannan ubudiyar. Wato ubudiyya amma wadda za a bi Allah bisa cilas, har kafiri zai yi bacci, zai ci abinci, zai sha ruwa, zai je ya yi tsugunno, zai je duk wannan yana yi ne bisa tilas. To kaga wannan ubudiyya ce amma. Sannan kuma akwai ubudiyya khassa. To haka ɓangaren abin da ya shafi rububiyya, akwai rububiyya khassa, akwai rububiyya amma. Rububiyya amma ita ce wato rububiyar Ubangiji da ta game kowa da kowa. Rububiyya khassa kuma shi da kulawar Ubangiji, kulawa ta musamman wadda yake yi zuwa ga bayansa, wanda Allah ta'ala ya haɗa wa'annan nau'ukan rububiyya guda biyu a game da bayanin masihirtan Fir'auna. Bayan sun ga mu'ujiza sun yi saranda, suka ce amanna bi rabbil alamina a cikin Suratul Araf aya ta 121. Suka ce mun yi imani da ubangijin halittu gaba ɗaya. Kaga wannan rabbil alamin ana rububiyya ce mai rububiyya ce amma. Amma da suka zo a cikin Suratul Shu'ara aya ta 48, sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Kaga wannan rububiyya ce khassa, rububiyya ce keɓantacciya. Kuma ko shakka babu rububiyar Ubangiji zuwa ga manzanninsa, musamman ma ulul azmi minar rusul daga cikinsu, wanda su ne Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad, bisa ga arjihil aqwal rububiyya ce khassa, kuma tana daga cikin akhassur rububiyyat, mafi keɓantuwar rububiyya, domin rububiyya ce keɓantacciya ta musamman. To shi yasa Ubangiji ya jingina Annabi Ibrahim zuwa ga rububiyarsa don ya nuna cewa wata tarbiyya ce ta musamman za a yi masa saboda abin da zai tinkara nan gaba. Allah ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu, sai ya ce bi kalimatin. Faɗin Allah ta'ala bi kalimatin, wannan alkalimat ɗin wanda su ne fagen jarrabawar, kalimat ɗin su ne fagen jarrabawa, su ne abin da aka jarrabci Annabi Ibrahim da shi da su. A nan Ubangiji ya yi itlaƙin su, bai bayyana wa'inda kalmomi ba ne. Don haka ko dai su kasance kalimat ne kauniya, ko kuma su kasance kalimat ne shar'iyya, ko kuma su kasance duka biyu. An jarabce shi da kalimat kauniya, an jarabce shi da kalimat shar'iyya. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen abin da ake nufi da wa'innan kalimat ɗin da aka jarabci Annabi Ibrahim da su. Abdulrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Ibn Abbas yana cewa kalimat ɗin nan ana nihin sunanul fitra, sunnoni na fitra. Su kuma sunnonin fitra, hadisin Bukhari da Muslim ya ambace su cewa abubuwa ne guda biyar. Daga ciki akwai cire farata dan da tsaye, wato cire farata akahe. Abu na biyu akwai aske gashin gaba. Na uku akwai aske gashin hamata. Na huɗu akwai kaciya. Sannan na biyar akwai qasu sharib, wato dan da tsaye gashin baki. A wani hadisin ya zo da istinja, wato hadda tsarki wanda mutum zai yi da ruwa idan ya yi tsugunnu. To wannan ana kiransu sunanul fitra. Sai Ibn Abbas ya fassara kalmat ɗin nan da sunanul fitra. Tabari ya fitar da ruwaya, haka ma Imam al-Qurtubi, daga Hasan al-Basri cewa Hasan al-Basri ya ce kalmat cikin da aka jarabci Annabi Ibrahim da su su ne wato wa'annan kawakib din wanda aka bayyana masa su, wasu taurari. Lokacin da ya ga tauraro ya ce ubangijinsa ne.
Allah ta'ala ce wa qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala haza rabbi. Da dare yayi dare sai ya ga tauraro, ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Da ya bace ni ba ya ce bana son Allah mai bacewa. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala haza rabbi. Da ya ga wata ya hasku sai ce to yawwa ga Ubangiji na nan. Falamma afala, yayin da watan ya bace sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dalin. Idan har Ubangiji na bai shirye da ni ba zan kasance cikin mutane batattu. Ce falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala haza rabbi haza akbar. Da ya ga rana ta hasko sai ya ce wannan shine Ubangiji na, kuma wannan shine mafi girma. Falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ci ya ko mutane na, ni na yi bara'a daga abin da kuke yi na shirka. To Hasan al-Basri sai ce wannan ita ce jarrabawar da Allah yake nufi. Wasu malamai kuma suka ce jarrabawar da ake nufi an umarce shi yawa kansa kaciya bayan shekara 80, wanda ya biyayya ga wannan umarnin ya je yawa kansa kaciya da gatari. Mun san gatari wanda ake saran ice, yawa kansa kaciya bayan shekara 80. Ce wannan ita ce jarrabawar. Wasu kuma suka faɗi saɓanin haka. In ka duba Ƙurɗubi ko Ibn Kasir ko ka duba tafsirin Ɗabari ko Bagawi, za ka ga maganganun da suka yi sun koro maganganun malamai da yawa akan wannan. Amma mafi ingancin maganganu game da kalmat, abinda ake nufi da kalmat anan, suka ce anna kullama amarahu bihi shar'an aw qadahu alaihi qadran fa huwa kalimatu. Dukkan abinda aka umarci Annabi Ibrahim da shi a shari'ance ko kuma aka hukunta masa shi ta fuskar kaddara, to ya shiga ƙarƙashin kalimat kin da aka jarabce shi da shi. Wanda suka ce daga cikin wannan akwai jarabawa da aka yi masa wadda aka ce ya yanka ɗansa. Allah ya jarabce shi cewa ya yanka ɗansa wanda yake matuƙar so, wanda shi ne Annabi Ismail bisa ga magana mafi rinjaye. Kuma ya yarda ya ci wannan jarrabawar, ya je ya kwantar da shi zai yanka shi. Sannan daga baya Ubangiji ya ɗauke wannan hukuncin. Kaga wannan hukunci ne shar'i. Allah ya ɗauke wannan hukuncin lokacin da ya miƙa wuya ga hukuncin Ubangiji. To suka ce wannan su ne kalmat ɗin, kuma kaga wannan hukunci ne shar'i wanda aka jarabce shi da shi a shari'ance. Daga baya kuma Allah aka yi masa rangwame, wanda kuma wannan shine mafi girman jarrabawar da aka yi wa Annabi Ibrahim ta fuskar shari'a. Daga cikin mu akwai abin da Allah ya jarabce shi da shi ta fuskar kaddara, wanda shine aka jefa shi a cikin wuta, wanda wannan shi kuma kalmat ne kauniya, wanda Allah ne ya kaddara masa wannan, kuma yayi haƙuri bai razana ba, bai saki tauhidinsa ba har aka jefa shi cikin wuta, kuma Allah ya tseratar da shi daga wannan wutar. Allah ta'ala ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ki kasance sanyi kuma ki kasance aminci ga Annabi Ibrahim, sanyi ba wanda zai cutar da shi ba. Haka aka jefa shi cikin wutar, wutar bata cutar da shi ba. Kaga wannan kalimat ne kauniya da aka jarabci Annabi Ibrahim da shi. To malamai suka ce dukkan abin da Allah ya kaddara wa Annabi Ibrahim wanda yake buƙatar haƙuri da juriya, kuma Annabi Ibrahim ya jure ya yi haƙuri a kai, to wannan yana daga cikin kalmat cikin. Haka duk abin da aka umarce shi da shi a shari'ance ya yi biyayya ga wannan umarnin, shi ma yana daga cikin kalmat wanda aka jarabce shi da shi. Sai kasance wannan ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala bi kalimatin. Duka wannan ya shiga ƙarƙashin kalimat wanda aka jarabce shi da shi. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa wala yajuzu jazmu bi shay'in mimma zakarahu minha. Bai halatta ba mutum ya yanke ya ce ga abin da ake nufi a yanke da kalmat kin nan da Allah ya ambata. Ya ce annahu al-muradu ala ta'yin. Bayan ya koro maganganun malamai, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, bayan ya kare duka sai ya ce bai halatta ba ka yanke wata magana guda ɗaya ka ce ga abin da ake nufi ala ta'yin da wa'annan kalmat kin. Ya ce illa bi hadisin aw ijma'in, dole sai ka kawo mana wani hadisi ko kuma wani ijma'i na malamai kafin musallama maka. Ya ce walam yusih fi dhalika khabrun bi naqli alwahidi wala bi naqli aljama'ati alladhi yajibu at-taslimu lahu. Ce ba a samu wani naƙali ba daga mutum ɗaya ko kuma wani dandazo na jama'a wanda suka rawaito wani abu wanda ya inganta, wanda ya zama wajibi a sallama ma wannan naƙal ɗin daga magabata, ba a samu ba.
Da haka babu wani mutum ɗaya ko wata jama'a da ta rawaito wata ruwaya tabbatacciya wadda za a sallama mata a ce eh, wannan abin shine ake nufi da kalmat. Karshe ke cewa wala alla arjaha al-ara fi al-murad bi hadhihi al-kalimat annaha al-awamir allati kallafahu Allah biha. Yace mai yiwa mafi rinjayen ra'ayoyuka na abin da ake nufi da kalimat anan shine dangin umarni da Allah ya kallafa wa Annabi Ibrahim. Ya umarce shi da abubuwa da yawa, fa'ata biha ala atammi wajhin, da haka sai ya aikata wa'annan abubuwa da aka umarce shi da fuska wadda take mafi cika. Shi yasa sai Allah ya yabe shi akan wannan, yace wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Anan sai mun fahimci cewa ashe kalmar kalimat ba za a yanke ba a ce wani abu ne kaza na musamman. Shi yasa duk wani abin da malamai suka faɗa zai iya shigowa ƙarƙashin ma'anan kalmat kin da aka ambata, sawa'un jarrabawar da aka yi masa ta sunanul fitra, da jarrabawar da aka yi masa aka sa shi ya makan sakaciya, da wadda aka yi masa na game da kawakib din, duk da akwai maganganun malamai akan wannan kawakib din, da kuma jarrabawar da aka yi masa ta yanka ɗansa, da jarrabawar da aka yi masa ta jefa shi da wuta a cikin wuta, da jarrabobi iri-iri, duka sun shiga ƙarƙashin kalimat cikin da aka jarabci Annabi Ibrahim da su. Allah ya ce fa'atammahunna, kuma sai ya cika su. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fa'atammahunna, ai atabihinna alal wajhil akmal, sai ya aikata wa'annan abubuwa da aka umarce shi da fuska wadda take mafi cika. Wa addahunna ada'an tamaman yaliqu bihi alaihi salam, ya zo da su ya aikata su aikatawa cikakkiya wadda ta dace da matsayinsa. Shi yasa Allah ya yabe shi a cikin Alkur'ani, ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da kuma Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawullan da Allah ya dora masa, wanda ya cika umarnin da Allah ya bashi, wanda ya cika jarrabawar da Allah ya masa. Kalmar fa'atammahunna dinnan sai aka zo da ita tare da fa'un, aka ce fa'atammahun. An kawo wannan fa'un din ne liddalalati alal fauri wal imtisal, dan a yi nuni zuwa ga irin yadda ya gaggawa wajen biyayya ga umarnin da Allah ya bashi. Lokacin da Allah ya dora ya umarce shi da abin da ya umarce shi da shi a matsayin jarrabawa, bai tsaya inda inda ba, bai yi wata wata ba, da gaggawa ya tashi yayi biyayya ga wannan umarnin. Shi yasa aka kawo fa'un allati tadillu ala tartibi wat taqib, wadda take nuni zuwa ga rattabuwar abu da kuma bibiyar abu nan take. Dan haka ana umurtarsa sai yayi biyayya. Wannan kuma saboda tsananin azima da yake da ita, da kyakkyawan niyya, da kuma ƙarfin yaƙini da yake da shi game da ubangijinsa, har ya kasance duk abin da aka umarce shi da shi komai wahalarsa baya shakka. Mafarki yayi aka ce ya yanka ɗansa, kuma ya tashi yayi biyayya ga wannan umarnin. In kai ne ai sai ka ce mafarki ne, ai mafarki ba gaskiya bane. Amma shi nan take ya tashi da safe ya ce ma ɗan shi, kaji abin da ya faru, da haka zan je in yanka ka. Shi ma yaron da yake mai biyayya ne ya ce ya yarda. Kuma aka tafi, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke wannan hukuncin daga baya. A cikin abin da Allah ya yi na dunkule wa'innan kalmomin, ya kawo su a dunkule ba tare da tafsili ba, ya ce ubangijin Annabi Ibrahim ya jarabce shi da wa'insu kalmomi, aka kawo su a dunkule. Kalmomin da aka jarabci Annabi Ibrahim da su aka kawo su jumlatan, sannan kuma aka sifata shi Annabi Ibrahim din da cewa a tammahunna, ya cika wa'innan kalmomin yadda ya kamata. Nan ana son a shelanta maka cewa wa'innan ayyukan da aka ɗora wa Annabi Ibrahim ayyuka ne masu wahala, ba kowa bane yake iya sauke su, ba kowa bane yake iya cika su yadda ya kamata, sai wanda yake da ƙarfin azima, sai wanda yake da ƙarfin zuciya, sai wanda yake da ƙarfin niyya, sai wanda yake da cikakken ikhlasi, wanda yake karɓar umarnin Ubangiji hannu biyu biyu, sannan ya yi biyayya ga wannan umarnin cikin gaggawa. Shi yasa Allah ta'ala ya masa sakayya da abin da ya dace da shi. Ji qala inni ja'iluka linnasi imama. Sai Allah ya ce lalle ni zan sanya ka ka zama jagora ga mutane. Wannan jumla ta inni ja'iluka linnasi imama jumla ce mustanifa, ta zo ne don ta yi bayanin baiwar da ko wata daga cikin baiwar da Allah ya wa Annabi Ibrahim don sanya shi imam. Ba ita kaɗai ba ce baiwar da Allah ya masa, Allah ya masa baiwa da yawa sakamakon wannan biyayya da yawa Allah. Amma Allah ya ambaci wannan baiwar saboda tana daga cikin manya-manyan baiwa, mafi girman baiwa da Allah ya masa. Allah ya ce zan sanya ka wato ka zamo jagora ga mutane. An kawo wannan jumlar don a yi bayanin gagarumar kyautar da Allah ya masa, da irin karramawar da Allah ya masa, da irin ɗaga darajarsa da martabarsa da Allah ya yi bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabce shi Ya mu'amalce shi da mu'amala irin ta wanda ake jarrabawa, aka kallafa masa abubuwa masu nauyi, masu wahala, kuma ya zo da su da fuska wadda take mafi kyau. Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ja'iluka, wannan lafazi na ja'iluka yana daga ja'ala bi ma'ana sayyara, ni zan sanya ka, zan mayar da kai ka zamo imama. Shi kuma kalmar ja'ala mun san cewa tana yi maf'ul bihi guda biyu nasaba, domin kalma ce da aka tsago ta daga kalmar ja'ilu, kalma ce da aka tsago ta daga kalmar ja'ala wanda ya zo da ma'anan sayyara. Da haka tana buƙatar maf'ul bihi guda biyu wanda za ta yi musu nasaba. To maf'ul bihi na farko shine wannan kafin din wadda ta zo fi mahallul jarri, aka ce ja'iluka, kaga an kawo kafin fi mahallul jarri bil idafa. Sannan maf'ul bihi na biyu shine imama. Nan ja'iluka ka ɗin nan shine maf'ul bihi na farko, imaman shine maf'ul bihi na biyu. Lafazin al-imam shine al-qudwa alladhi yu'tammu bihi fi aqwalihi wa af'alihi, shine abin koyi wanda ake koyi da shi a cikin maganganunsa da ayyukansa. Amma abin da ake nufi da imama a nan shine ar-risalatu wan nubuwa, ana nufin manzanci da kuma annabta, domin manzanci da annabta su ne mafi kamalar nau'in jagoranci da shugabanci. Ba wani jagoranci da shugabancin da ya kai jagoranci da shugabanci na risala da kuma nubuwa, na manzanci da kuma annabta. Shi manzo shine akmalu afradi hadhihi nau, shine mafi kamalar ɗaiɗaikun nau'ukan jagoranci. Ya ce manzo to an zo ƙarshe kenan ta fuskar jagoranci. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance rasulan ne yuqtada bihin nasu, wato manzo ne wanda mutane suke yaqtadi bihin nas, manzo ne wanda mutane suke koyi da shi, suna koyi da shi fi usulud dini, fi usulid dini wa makarimil akhlaq. Mutane suna koyi da Annabi Ibrahim a cikin usulid din, a cikin abin da ya shafi asalin tauhidi, a cikin asalin tauhidi. Sannan kuma suna koyi da shi a cikin kyawawan ɗabi'u da halaye nashi. Don haka a nan kamar ana mana ishara zuwa ga cewa dukkan wanda Allah ya yi masa baiwa ko kuma Allah ya kallafa masa wani nauyi, sannan ya zo da shi yadda ya kamata, ya sauke wannan nauyin yadda ya kamata, to zai kasance jagora ga mutane. Inda har Allah ya ɗora maka wani nauyi kuma sai ka riƙe wannan nauyin ka sauke shi yadda ya kamata, to Allah zai sanya ka ka zama mai jagora ga mutane. Shi yasa ya ce inni ja'iluka linnasi imam. Shi Annabi Ibrahim a lokacin da ya cika wannan nauyin da Allah ya ɗora masa, sai Allah ya masa sakayya ta hanyar sanya shi ya zama imam, ya zama shugaba ga mutane. Shi yasa faɗin Allah ta'ala da ya ce inni ja'iluka linnasi imama, zan sanya ka ka zama jagora ga mutane. Wannan jagorancin jagoranci ne wanda yake gamamme ga dukkan wanda zai zo bayansa. Zai zama ga jagora linnasi, ba ga mutanen zamaninsa ba. Zai zama jagora linnasi ga mutanen duniya gaba ɗaya, har wanda za su zo bayansa, ciki hadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammad ya fi Annabi Ibrahim daraja, to amma kuma ya kasance Annabi Ibrahim jagora ne a gare shi ta fuskar me? Ta fuskar tauhidi, domin shi ne a gaba kuma aka ce yayi biyayya ga abin da ya shafi tauhidinsa. Summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka, kaiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce an ittabi' millata Ibrahima hanifa, lalle ka bi addinin nan na Annabi Ibrahim miƙaƙƙen nan, wa ma kana minal mushrikina, wanda bai kasance daga cikin mushrikai ba. Saboda haka kaga ashe Annabi Ibrahim jagora ne ga dukkanin duniya, jagora ne ga dukkan mutanen duniya. Shi kuma al-imam shine man yuqtada bihi. Kalmar imam shine wanda ake koyi da shi, koyin kuma a cikin alkhairi ne ko a cikin sharri. Imama ana yin ta a cikin alkhairi, ana kuma jagoranci ta fuskar sharri. Sai dai ko shakka babu wannan imama ta Annabi Ibrahim ta fuskar alkhairi ne ko sharri? Ta fuskar alkhairi ne, ta fuskar alkhairi ne. Idan wani ya tambaye ka ya ce nuna min dalili inda Allah ta'ala ya ce ana jagoranci ta fuskar sharri, sai ka ce akwai faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Qasas aya ta 41 da Allah yake cewa waje Allahum a'immatan yad'una ila nari wa yawmal qiyamati la yunsarun. Kuma mun sanya su jagorori Wanda suke kira zuwa ga wuta kuma a ranar alkiyama ba za a taimake su ba. Ashe ana jagoranci a ɓangaren sharri. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Dukkan wanda ya zo da wata sunna mummuna, to yana da zunubin wannan wato sunnar da ya sunnanta mummuna, da kuma zunubin dukkan wanda ya bi shi akai a bayansa, ba tare da an tauye masa ko an tauye masa wato la a zunubinsa ko da ƙwaya ɗaya ba. Kamishin abin da ya yi na jagorancin wannan ɓannar za a bashi. To kaga wannan ya zama imam kenan a fagen ɓanna. Ashe ana jagoranci a fagen alkhairi, ana jagoranci a fagen ɓanna, amma jagorancin da Allah ya bawa Annabi Ibrahim jagoranci ne ta fuskar alkhairi. Allah ta'ala sai ya ce inni ja'iluka linnasi imama, bai ce inni ja'iluka linnasi rasula ba, sai ce zan sanya ka ka zamo Imam ga mutane, bai ce rasula ba, domin ya kasance wannan zai yi nuni zuwa ga cewa risalar Annabi Ibrahim za ta amfani al'ummarsa da aka aike shi zuwa gare su ta fuskar isar musu saƙo da zai yi, za ta amfane su ta hanyar isar musu saƙo da zai yi na wannan risala ɗin. Sannan wannan risalan za ta amfani wanda ba al'ummarsa ba, wanda za su biyo baya ta hanyar koyi da shi, wanda za su biyo baya za su yi koyi da shi. Shi ba manzansu ba ne, amma menene ɗinsu? Imam ɗinsu. Amma inda an ce rasula, sai zama rasul ne ga mutanensa kaɗai, dan mun san cewa manzanni da suka wuce a baya ba ga dukkan duniya ake turo su ba, ana aiko su ne ga mutanensu. Inda an ce rasulan, sai ya zama risalan tashi ta tsaya ne zuwa gawa, zuwa ga mutanensa. Amma da aka ce imaman, sai zama risalar ta shafi al'ummarsa ta hanyar tabligh, isar musu da saƙo, sannan kuma ta shafi wanda za su biyo bayansa ta hanyar za su yi mai, za su yi koyi da shi, zai zama shugaba gare su wanda ainihin za su yi koyi da shi. Shi yasa maimakon a yi amfani da kalmar rasulan, inni ja'iluka linnasi rasula, sai aka ce inni ja'iluka linnasi imama. Ko shakka babu Annabi Ibrahim ya yi yawace yawace a sasannin duniya masu yawa. Bayan ya taso daga asalin garinsu wanda shine Kaldan, ya dawo Iraki, daga nan kuma ya koma ƙasar Sham, ya yi hijira ya koma ƙasar Sham, daga nan ya yi hijira ya koma ƙasar Hijaz, ya kai iyalinsa can, Hajara da ɗanta Ismail. Sannan kuma ya yi ainihin ya yi hijira ya tafi ƙasar Misra, wanda kuma ya haɗu da jarrabawar wani sarkin Misra, shi ma Allah ya kuɓutar da shi, wanda ya so ya ƙwace masa matarsa ko ya yi fasikanci da matarsa, Allah ya kare shi. To haka yi ta yawo a cikin sassanin duniya. To kuma duk inda ya sauka sai ya kasance usuwa ne, sai ya kasance abin koyi ne ga mutanen nan da ya sauka a wajensu. Shi yasa duk inda ya je ya sauka sai ya zama abin koyi a can. Yasa Larabawa suke takamar namu ne, Yahudawa suke cewa namu ne, Nasara su ce namu ne, kowa ce yake nasu ne, dan ya yawo cikin sassanin duniya. Kuma duk inda ya je zai bar abin koyi mai kyau, zai bar mai abin koyi mai kyau. Allah ta'ala ya yabe shi a wurare da dama a cikin Alkur'ani. Kaɗan daga ciki faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi, qanitan lillah.
كان أمة قانتا لله حنيفا وما كان من المشركين.
Shakiran li an'umihi.
شاكرا لأنعمه.
Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ta'ala ya ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ce ta musamman, shi kadai ne, amma kuma shi ne al'umma, sauran kuma su ne sauran. Da a lokacinsa shi kadai ne musulmi. Shi kuma aljama'atu ma wafaqa alhaqqu walau kunta wahdaka, jama'a shine wanda ya dace da gaskiya, ko kai kadai ne, kai ne jama'a, sauran kuma su ne ya ayyuhan nasu. Saboda haka kaga shi kadai musulmi a lokacinsa Allah ya kira shi da suna umma, kai kadai gayya kenan. Umma kuma tana ɗaukar ma'anan jagora. Annabi Ibrahim ya kasance jagora ne, qanitan lillahi, mai kaskantar da kai, mai da'a da biyayya ga Allah, hanifan, mai karkacewa ƙarya zuwa ga gaskiya. Yace walam yaku minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Shakiran li an'umihi, mai godiya ne ga ni'imar da aka yi masa. Ishtabahu, dan haka Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, ya kuma shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Allah ce wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma a duniya muka bashi kyakkyawan sakamako tun a duniya.
Kowa yaban shi yake yi. Sannan kuma a lahira zai kasance cikin mutanen kirki. Ke summa auhayna ilayka an tattabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan muka yi maka wahayi, ya kai manzon Allah, cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim na tauhidi, hanifan, wanda yake bi kakken nan, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Allah ta'ala ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ni zan sanya ka ka zamo imam, wato ainihin ka zamo jagora, ka zamo jagora ga mutane. Allah ta'ala ya ce inni ja'iluka linnasi imama, ni zan sanya ka ka zamo jagora, ka zamo imam ga mutane. Da Allah ya gaya masa haka, ya yi masa alkawalin jagoranci, Allah zai ba shi jagoranci ga mutanen duniya gaba ɗaya. To saboda kwaɗayi game da zurriyarsa sai ya roƙi Allah, ƙala wa min zurriyati. Annabi Ibrahim ya ce kuma hadda zurriyata, wa min zurriyati, hadda a cikin zurriyata a samu jagorori a cikinsu. Ay waja'al min zurriyati imaman, a cikin zurriyata ma a samar da jagorori. Lafazin zurriya a Larabci yana ɗaukar ma'anoni guda uku. Yana ɗaukar ma'anar ‘ya'ya da jikoki, abin da ya ƙasa. Yana ɗaukar ma'anar iyaye da kakanni, abin da ya sama. Yana haɗawa kuma duka. Duka Alƙur'ani ya kawo shi da wa'annan sigogi. Alƙur'ani ya ambaci zurriya da sunan ‘ya'ya a inda yake cewa zurriyata man hamalna ma'a Nuh, zurriyar wanda muka ɗauka tare da Annabi Nuh, inda kana abdan shakura, domin shi bawa ne wanda yake mai yawan godiya. Nan zurriya ana nufin ‘ya'ya. Sannan kuma Allah ya ambaci zurriya da sunan iyaye da kakanni. Allah ya ce wa ayatan lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Aya ce a gare su cewa mun ɗauko zurriyarsu a cikin jirgin ruwan da yake cike da lodi. Yan baya ne ake gayawa an ɗauko zurriyarsu. Suwa kenan? Iyayensu da kakanninsu, an ɗauko su a cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. Wannan aya ce gare mu mu yan baya. Sannan kuma Allah ya haɗa su gaba ɗaya, kira su da suna zurriya, ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Zurriya ce sashin ta daga sashi, ma'ana ƴaƴan daga iyaye. An fahimta? Ba'duha min ba'd, zurriya ce wadda sashin ta daga sashi. Wani sashi ne fito daga wani sashi? Ƴaƴa suka fito daga wa? Daga iyaye. Kaga ƴaƴan zurriya ce. Allah ya ce zurriyatan, yayi itlaqin ta, iyayen zurriya ce kenan wanda aka fito daga wajensu. Sannan kuma ƴaƴan ma menene? Zurriya ce wanda suka fito daga wato waɗancan iyayen. Saboda haka kalmar zurriya ana itlaqin ta akan waɗannan abubuwa, amma abin da ake nufi da ita anan ana nufin ƴaƴa. Lokacin da ya ce wa min zurriyati, yana nufin hadda a cikin zurriyarsa, ƴaƴansa da jikokinsa, a samu jagorori. Min ɗin nan da ya amfani da ita, ya ce ƙala wa min zurriyati, ta iya yiwuwa ta zamo min ce bayaniya, ta zo ne libayanil jinsi. To gini akan haka sai ya kasance zurriyati ana nufin jami'u zurriya, gaba ɗayan zurriyarsa ce ya roƙi Allah ya mayar da su jagorori, dukkanin zurriyarsa. Sai ya kasance ma'anarsa waj'al zurriyati kulluhum a'imma, ya Allah ka mayar da zurriyata gaba ɗaya su zamo jagorori. Kuma ta iya min ɗin ta zo ne lit tab'id, min ce tab'idiyya. To gini akan wannan sai ya kasance abin da ake nufi da ita ij'al ba'da zurriyati imaman, ya Allah ka sanya wani sashi na zurriyata ya kasance jagorori. To wannan magana ta biyu ita ce mafi rinjaye. Abin da ya sa malamai suka rinjayar da ita, saboda Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, bai ce wa zurriyati ba. Inda ya ce wa zurriyati bai kawo min din ba, to sai a ce yana nufin zuriyarsa gaba ɗaya. Sannan kuma shi Annabi Ibrahim ya san hikimar Ubangiji da take gudana a duniya. Hikimar Ubangiji ba ta gudana a kan gaba ɗayan zurriyar mutum duka a ce su zamo jagorori. Wannan ya ci karo da hikimar Ubangiji a ban ƙasa. Don haka Annabi Ibrahim ba zai roƙi abin da ya saba wa al'ada ba, domin roƙon abin da ya saba wa al'ada ya fita daga cikin ladabin addu'a. Ya fita daga cikin mai ladabin addu'a. Yanzu ka ɗaga hannu ka ce ya Allah so nake kamar yadda ni annabi, kaga wani ai ba addu'a ba ce. Ya fita daga cikin, dan mustahil ne ka zama annabi a yanzu, an rufe ƙofar annabta. Saboda haka bai yiwuwa a ce mutum gaba ɗaya duk zurriyarsa gaba ɗayanta da a'a zai ɗinta su zamo jagorori. Saboda haka ba yanda za a yi kuma ya roƙi shi, dan shi ya san haka, ya fi ka sanin haka. Don haka ba zai roƙi cewa gaba ɗaya zuriyarsa. Da haka wannan min ɗin magana mafi rinjaye tabi'idiyya ce. Idan fi ya Allah a sanya wani sashi daga cikin zurriyata Su zamo jagorori. Wannan jumla ta wa min zurriyati, qala wa min zurriyati, jumla ce wadda ta faɗo a mawqi'in jawabi, kamar tambaya ce aka yi, Allah ya ba da amsa. Kamar wani ne zai yi tambaya ya ce, to Annabi Ibrahim da ya masa wannan gagarumar bushara, to me ya biyo baya? To sai aka bashi amsa, ai bayan Allah ya masa wannan gagarumar bushara, to sai ya roki Allah cewa a cikin zuriyar sama yana son a samu wa'insu wanda za su zamo jagorori. Kamar ya ce, ya Ubangiji na, waj'al ya rabbi min zurriyati a'imma yuqtada biha ko yuqtada bihim, ya Allah ka sanya jagorori daga cikin zuriyata wanda za a riƙa koyi da su. Ma'ana ya roƙa wa zuriyarsa. Wannan yana fa'idantar da cewa a ce ya kamata ga mutum a koyaushe idan ya yi addu'a to ya riƙa sanya zuriyarsa a ciki, ya roƙa ma zuriyarsa su zama jagorori ta fuskar alkhairi. Allah ya gyara masa zuriyarsa ta yadda za su zama abin koyi ga mutane. Irin wannan addu'ar tana da kyau mutum ya riƙa yin ta. Annabi Ibrahim ya roƙa wa zuriyarsa lokacin da aka masa bushara zai zama jagora, to sai ya roƙa wa zuriyarsa su ma, ya Allah ya sanya wasu daga cikin su zama jagorori. Bayan haka kuma a wani wurin ya roƙi Allah, Allah ya sanya zuriyarsa ta zama mai tsayar da sallah, domin sallah ita ce afdalul ibadat. Yace rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati, ce ya Ubangiji na ka sanya ni in zama mai tsayar da sallah, haka daga cikin zuriyata ka sanya wasu daga ciki su zama wasu tsayar da sallah, cikin Suratu Ibrahim aya ta 40. Saboda haka yana da kyau idan kai addu'a to ka sa iyalinka a ciki, ka sa zuriyarka a ciki. Bayan ka sa iyayenka su ma zuriyarka ne, kuma ka sa 'ya'yanka su ma zuriyarka ne, kamar da muka tabbatar. To da Annabi Ibrahim ya yi wannan roƙo ya ce, ya Allah, hadda a cikin zuriyata a samar da jagorori, sai Allah ya mayar masa da wannan magana, ya ba shi amsa akan wannan magana da ya yi. Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, qala la yanalu ahadi zalimin, ya ce alkawali na baya samun azzalumai. Kamar ya ce Annabi Ibrahim, na amsa bukatarka kuma na yi maka alkawali zan sanya wasu daga cikin zurriyarka su zamo jagorori, amma kasancewa banda azzaluman cikinsu, banda azzaluman cikinsu, azzaluman cikinsu ba sa zama jagorori, ba za su zama jagorori ba. Saboda haka alkawali da aka yi masa anan alkawali ne na imama, dan Allah ya ce la yanalu ahadi azzalimi, alkawari na jagorancin da na yi maka na yarda zai shafi zuriyarka, amma banda azzaluman cikinsu. To al'ahd anan ana nufin al'imamatul musharu ilaiha fi qawlihi ja'iluka lin-nasi imama, ana nufin wannan imamar da Allah ya masa alkawali cikin faɗin Allah da ya ce ja'iluka lin-nasi imama, to wannan imamar ce ba za ta shafi dukkanin zuriyarsa ba, ba za su samu azzaluman da suke cikin zuriyarsa ba. Domin kar wani ya zo ya maka tambaya ya ce to ai an samu cikin zuriyar Annabi Ibrahim an samu wasu kuma wanda suke azzalumai ne amma kuma sun yi jagoranci. Sai ka ce to ai ba irin wannan jagorancin ake nufi ba, ana nufin jagoranci ta fuskar addini, jagoranci irin na annabta da manzanci, irin wannan ake nufi, ko kuma jagoranci a lahira, irin wannan ake nufi, ba irin jagorancin da kake nufi ba. Don haka a cikin wannan jumla mai daraja akwai abin da malaman balaga suke ce masa ijazun badi'un, akwai takaita zance da Allah ya yi mai banƙayi. Domin abin da ake nufi da wannan jumlar da aka ce la yanalu ahdi zalimin, a ciki akwai bayanin amsawa Annabi Ibrahim bukatarsa. An amsa maka bukatar ka da kai roƙa cewa a sanya wasu daga cikin zuriyar ka su zamo jagorori, to an amsa wannan bukatar. Da haka za a sanya wasu daga cikin zuriyarka su zamo jagorori. Allah ya cika wannan alkawalin ko bai cika ba? Ya cika. Ya ce waja'alna fi zurriyatihin nubuwata wal kitaba, mun sanya a cikin zurriyarsa annubuwata, annabta, sannan mun sanya littafi a cikin zurriyarsa, mun ba wa zurriyarsa littafi, wato littattafai. Alkitab anan ismul jinsi ne, mun ba su littattafai, an ba su attaura, an ba su injila da ire-irensu. Saboda haka wannan yana nuni sarahatan zuwa ga cewa azzaliman cikinsu ne ba za su samu imama ba, su domin ba su cancanci a ba su jagoranci ba. Azzalimi bai cancanci a ba shi matsayi na jagoranci ko annabta ba. Kenan ana ishara zuwa ga cewa wanda ba azzalimi ba to zai samu wannan imama din, zai samu annabta, wasu daga cikinsu za su samu annabta kuma za su samu manzanci, wasu daga ciki. Shi yasa a cikin zuriyarsa an samu wasu sun zama annabawa, wasu manzanni, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf da ire-irensu, dukkanin zuriya ce ta Annabi Ibrahim, kuma dukkaninsu annabawa ne da manzanni.
Allah ta'ala ya ce wa barakna alaihi wa ala ishaqa wa min zurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Allah ya ce wa barakna alaihi, kuma sai muka sanya wa Annabi Ibrahim albarka, muka kuma sanya albarkar ala ishaqa akan ɗansa Annabi Ishaq. Ya ce wa min zurriyatihima, kuma daga cikin zurriyarsu muhsinun, akwai mutanen kirki. Kuma Allah ya ce wa zalimun li nafsihi mubin, akwai kuma wanda yake zaluntar kansa a bayyane. Da haka azzaluman cikin ba za su samu wannan imama ba kamar da Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim. Ashe a daidai wannan gabar sai mu fahimci cewa azzalimi bai cancanci ya yi jagoranci ba, ya yi jagoranci ta imama. Sai dai malamai suka ce zaluncin da ake nufi a nan shine azzulmul akbar, zalunci mafi girma, ma'ana zalunci na kafirci. Kafiri bai dace da shugabanci ba, bai dace da jagoranci ba. Domin Allah ta'ala ya ce la yanalu ahdi zalimi, alkawalina baya samun azzalimai. Haka kafiri bai dace ya shugabanci ba, ya shugabanci daula ta musulunci ba, ko ya shugabanci al'ummar musulmi ba. Sai dai fasiki, shi fasiki shi kan kansa baya inganta ya yi shugabanci a karan farko, a zaɓe shi a matsayin shugaba alhali an san fasiki ne. An ruwaito wata magana daga Abu Hanifa cewa shi Abu Hanifa ya ce fasiki zai iya jagoranci amma ba zai yi alkalanci ba. To wannan magana ce mai rauni, an jingina masa ita ne amma bata tabbata daga gare shi ba. Malaman sunna sun yi ittifaki a da inda an tabbatar da wannan fasiki ne ko da ba kafiri ba ne, to a karan farko bai kamata a yi masa mubaya a jagoranci musulmi ba. Wannan abin da malaman sunna suka yi ittifaki a kansa kenan. Amma idan aka ɗora shi a matsayin mutumin kirki bisa ga kyakkyawan zaton da ake masa, daga baya sai ya fasikance. To idan ya fasikance zuwa ga alfusqul akbar, fasikanci mafi girma, ma'ana ya fita daga kafirci, ya fita daga musulunci, ya zama kafiri, to a nan ana iya sauke shi. Al'umma musulmi masu wukar yanka, masu wuka da nama a hannunsu, ahlul halli wal aqd, sai su zauna a tsige shi cikin ruwan sanyi, tunda bai halatta ba kafiri ya jagoranci daula ta musulunci. Tunda shugaba a ka'idar musulunci shi zai ba mutane sallah, shi zai ba mutane juma'a, shi zai jagoranci aikin haji, shi zai jagoranci jihadi. Yaya kafiri zai ba ku sallar juma'a? Haka da abu da ba zai yi ba ta wannan ɓangaren. Amma idan fasikanci ne asghar, daga baya ya dawo fasiki amma yana zalunci, yana kama karya da sauransu, to wannan in zai yiwu a tsige shi cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba, to ya halatta a zauna a rattaba hannu a tsige shi. In kuma tsige shi din zai jawo zubar da jini, to malamanmu suka ce sai a yi haƙuri da shi a haka, a yi ta addu'a har Allah ya kawar da shi, ya kawo mana wanda yake mutumin kirki. Ina fatan fahimta wannan kenan. Wannan muna magana Ahlus sunna ne, sabanin irin su khawarij, mu'tazila, wanda su sun saba akan wannan. Sannan a nan za mu fahimci cewa shi zalunci yana sauke mutum daga daraja ta koli ya dawo da shi daraja mafi ƙasa, ya dawo da shi daraja ta kaskanci a duniya da lahira. Azzalimi a har kullum ko da kaga ya ɗaga sama, ƙyale shi kawai, to zo ne irin ku yadda kumfa yake yi, zai sauko ƙasa ba da daɗewa ba. Dai azzalimi ne, ba kaga yayi koli ba, ana ta masa bushe-bushe, bar shi, ba shi ɗan lokaci kaɗan. Inna Allah yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Dan haka a bar shi, ba shi ɗan lokaci kaɗan, zaka ga ya dawo ƙasa butuk, kuma ƙasan ƙasa, a wulaƙance, a ƙasƙance tun a duniya kafin ya koma lahira. Yan shi'a, musamman shi'a imamiyya, su yi hujja da wannan ayar akan cewa dole ne ga imam, ga jagora, ya kasance ma'asumi. Abinda kuma suke nufi da isma shine ya kasance bai taɓa yin shirka ba a rayuwarsa, bai taɓa zalunci ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa mantuwa ba, baya mantuwa. Wannan shine ma'asumi. To shi kaɗai ne zai iya yin jagoranci. Shi yasa suka yi inkarin khilafar Abubakar da Umar da Usman, suka ce domin su sun taɓa yin shirka a rayuwarsu kafin zuwa musulunci, sun taɓa yin shirka, bayan zuwa musulunci ne suka musulunta. To wannan shirkar da suka taɓa yi ta cire su daga isma, da haka ba ma'asumai ba ne, ba su cancanta su yi shugabanci ba. Da haka wanda ya cancanci ya yi shugabanci shine Aliyu ibn Abi Talib, wanda duniya ta yi masa shaida tun yana yaro bai taɓa bautar gunki ba, bai taɓa shirka ba. Kaga shi ma'asumi ne kenan. To malamai da yawa irin su Imam al-Alusi sun yi musu raddi a cikin tafsirinsa, ya musu raddi mai kyau.
Yake cewa nan da farko dai ana magana ne akan imama ta annabta da nubuwa ga mafi rinjayen magana, ita ake magana anan. Kuma ko da imama wadda ba ta annabta ba da nubuwa, to kuma imama diniya ake nufi. Tunda ana maganar imama ne ta fuskar addini, jagoranci ta fuskar addini, to kaga ba maganar sanya waɗancan sharuɗa cewa kuma sai wanda yake ba kaza, bai taɓa shirka, bai taɓa kaza, bai taɓa kaza. Babu inda wani dalili ya nuna haka a shari'a. Ita kanta ayar bata nuna haka ba. Sannan abu na biyu, wannan magana tasu za ta lazumta cewa dukkan mutumin da ya taɓa shirka a rayuwarsa kenan ko ya tuba ana bin su da wannan laifin. In ba haka ba, mai zai bayan mutum ya taɓa yin shirka a baya sai ya tuba, kuma sai a dawo a ce to ba zai yi jagoranci ba tunda ya taɓa shirka. Kenan maganar al-islamu yajibu ma qablahu bai tabbata ba. Musulunci yana share dukkan abin da ya gabace shi, kenan magana bata tabbata ba, tunda ana nan ana kama su da laifin sun taɓa yin shirka, da haka ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba. Kaga wannan ma ya saba wa ka'ida ta musulunci, abin da aka sani a musulunci ta fuskar larura. Sannan zai lazanta cewa dukkanin wanda baya yin shirka, baya zalin, bai taɓa shirka, bai taɓa zalunci ba, zai lazanta cewa wannan ma'asumi ne ko da baya cikin a'immarsu. Ashe ko kai ne aka samu baka taɓa shirka, baka taɓa zalunci ba, to wannan zai baka matsayin mai ma'asumi, ka zama ma'asum kenan, wanda kuma wannan ya saba ma ka'ida ta musulunci. Kuma zai lazumta cewa mutum ko da yana daga cikin a'immar su kenan, idan har yayi kuskure ya fita daga ƙarshen wannan isma din. Da haka wannan fasadi ne babba wanda suka shigo da shi domin su bata imama da jagoranci wanda aka yi ittifaki a kansa na Abubakar da Umar da Usman. Saboda haka wannan ayar ba ta zama hujja akan wannan. Bayan wannan sai Ubangiji subhanahu wataala ya koro mana bayani akan abin da ya shafi matsayin masallaci mai alfarma da kuma yadda aka gina shi da kuma irin addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi wanda suke cike da tawalu'u, wanda Annabi Ibrahim ya yi wanda suke cike da kaskantar da kai ga Allah. Ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والآكفين والركع السجود.
Allah ta'ala ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, kuma ka tuna ko ka ambaci lokacin da muka sanya albaita, ɗakin nan, ya kasance masabatan linnas, makoma ga mutane, wa amnan, kuma abin amintuwa ga mutane. Wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, kuma ku riƙi daga maqami Ibrahima, kuma tsayi ku riƙi wurin sallah daga maqami Ibrahim, daga wurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Wahidna ila Ibrahim, kuma muka yi alkawali zuwa ga shi Annabi Ibrahim wa Isma'ila da ɗansa Isma'il, an tahira baitiya, cewa ku tsarkake ɗakina, litta'ifina, ga masu ɗawafi, wal akifina, da masu i'tikafi, war rukka'i, da masu yawan ruku'i, as-sujudu, masu yawan sujuda. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna, wannan an yi adafinsa ne akan faɗin Allah ta'ala wa izibtala Ibrahima rabbuhu. Kalmar waja'alna ma'ananta sayyarna. Lafazin albaitu abinda ake nufi da shi shine alka'aba. Albaitu ana nufin Ka'aba, ɗakin Allah, domin an yi ta yawan amfani da wannan kalmar a kansa har ya kasance suna ga Ka'aba. Amma kowa ya san kalmar baitu ana nufin gida, wannan shine asalin sunanta a Larabci. Amma sai aka yi ta yawan amfani da wannan kalmar akan Ka'aba har ya kasance ma kamar suna gare ta. Da zarar an ce albaitu zaka fahimci Ka'aba ake nufi. Allah ya ce wa iz ja'alna albaita, sai ya ce masabatan linnasi. Kalmar masaba ma'ananta marji'an linnasi yarji'una ilaihi min kulli janib. Gidan ya kasance makoma ne ga mutane da suke komawa zuwa gare shi ta kowane ɓangare, wanda masaba masdar ne mimi na sabal qaumu ila al-makani ay raja'u ilaihi. Laraba suna cewa sabal qaumi ila al-makani, mutanen sun koma zuwa ga wurin, ai raja'u ilaihi, ai saba bi ma'ana raja'u, sun koma zuwa ga wannan wurin. Fahum yasubuna ilaihi sawaban wa saubanan. Wannan kalmar farko kenan, ko fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu ta masabatan ya kasance ai ma'azan lahum yaltaji'una ilai, mun sanya gidan ya zama kamar wani Wata mafaka gare su da suke komawa, suke dogara zuwa gare shi. Ko da laifi kai, sai ka rugo da gudu ka shige hurumin Makka, ka tsira. Ya zama masabatan, ya zama malja'an, ya zama wato makoma zuwa gare su. Fahimta ta uku, ya kasance mawdi'a sawabin yusabuna bi hajjihi wa atimarihi. Mun mayar da ɗakin Allah mai alfarma ya kasance wurin samun lada, inda suke zuwa don su yi aikin da za su samu sakamako a kai ta hanyar aikin hajji ko umara. Ma'ana guda uku malamai suka babu kalmar masabatan. Ma'ana ta farko, makoma. Ma'ana ta biyu, malja, mafaka. Ma'ana ta uku, wurin neman lada. Duka wannan kalmar tana ɗaukar wa'annan ma'anonin guda uku. Wa yaj'alna albayta masabatan lin-nasi, ya ce wa amnan. Lafazin al-amnu ma'anansa as-salamatu min al-khawfi, wato kuɓuta daga tsoro, kuɓuta daga halin jin tsoro. Amnul makani shine itmi'nanu ahlihi bihi. Idan aka ce wurin nan amintacce ne, to ma'ana mutanen da suke rayuwa a wurin suna cikin aminci, suna cikin kwanciyar hankali, ba sa cikin tsoro ko firgici cewa wani abu mummuna zai shafe su. Don haka gida ake kiransa ma'man, ai mawdi'u amnin, wurin da mutum zai shiga ya fake don ya samu aminci. To Allah ta'ala ya ba mu labari cewa ya mayar da Ka'aba ta zama amnan, wurin amintuwa ga mutane, domin ya nuna irin yadda mutane yawan irin wato ya bayyana yawan yadda mutane suke samun amintuwa a wurin wannan ɗaki na shi, har ma ya kasance shi ɗakin kamar ma shi ne amincin, wuri ne na aminci. To maimakon Allah ya ce wa makana amnin, mun mayar da wato masallaci mai alfarma ya zama wurin aminci, sai Allah ya ce wa amnan, kamar shi ɗakin ma shi ne amincin ma da kansa. Wannan mubalaga ce wajen sifata shi da kasancewarsa wuri ne da ake samun aminci in an je wurin. To kamar haka Ubangiji subhanahu wataala ya mayar da masallaci mai alfarma ya kasance an tsare shi ta kowane ɓangare, ta kowace nahiya, ya kasance wuri ne da mutum in ya shiga zai samu aminci. Mutane a lokacin jahiliya suna yaƙi, suna kashe-kashe junansu, wato sashensu yana yin ta'addanci zuwa ga sashi, amma a gefen masallaci mai alfarma. Amma mutanen da suke cikin hurumin Maka suna rayuwa ne cikin natsuwa da aminci, har Allah ya goranta musu haka, ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce awalam yarau, shin ba za su duba su gani ba, anna ja'alna haraman aminan, mu mun sanya hurumi amintacce, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihi, kuma ga mutane na ana ta caccafe su a gefe, can ana yaƙi, ana kashe, an tare mutane, can an ƙwace dukiya, an yi kaza, amma shi wurin da suke, wanda suke rayuwa a wurin suna cikin aminci. Wannan ba bai zama ni'ima gare su wanda za su yi wa Allah godiya? Afa bil batil yu'minun, yanzu da ƙarya za su yi imani, wa bi ni'matillahi hum yakfurun, ni'imar Allah za su butulcewa. Kaga Allah yana mamakin ni'imar da ya musu, kuma Allah ya ambaci hurumin Makka a matsayin cewa wuri ne wanda aka samar da aminci a wurin. Allah ta'ala ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. A cikin hurumin Makka akwai ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, wurin tsayuwar Annabi Ibrahim, wa man dakhalahu, dukkan wanda ya shiga wannan wurin, kana amina, ya kasance amintacce. Shi yasa koyarwa ta musulunci ta tabbatar da wannan alfarma da hurumin Makka yake da ita tun kafin zuwan musulunci. Wannan wurin yake da alfarma, ake girmama wannan wurin tun a lokacin jahiliya. Da musulunci ya zo kuma ya tabbatar ma wannan wurin alfarmarsa da yake da ita ta fuskar da ba za a tozartar da haƙƙin wani ba, sannan ba za a kore, ba za a tsallake iyakar wani ba. Sannan Allah ya ƙara ma wannan wurin daraja ɗoriya akan wanda yake da ita da, ta hanyar mayar da shi wurin da ake zuwa a sauke wani farali daga cikin farille guda biyar na musulunci, wanda shine aikin haji ga wanda yake da ikon zuwa. Al-Imam Ibn Kasir alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wa madmunu ma fassara bihi ko ma fassara bihi al-ulama hadhihi al-aya, dunkulallen abin da malamai suka fassara wannan ayar da shi cewa anna Allah ta'ala yazkuru sharafal baiti, Allah ta'ala a nan yana ambatan darajar da wannan ɗakin ya samu, darajar da Allah ya ba wannan ɗakin, wa ma ja'alahu mawsufan bihi shar'an wa qadaran, da abin da Allah yayi na mayar da wannan wurin abin sifatawa a shari'ance, abin sifatawa ta fuskar kaddara, Min kaunihi masabatan linnasi, ta hanyar kasancewarsa makoma ga mutane. Ay ju'ila muhallan tashtaqu ilayhi al-arwah, amma yadda shi wani wuri ne, wani bagire ne wanda rayuka suke bege, suke muradin komawa zuwa wannan wurin. Wa tahinnu ilaihi, zuciya take matuƙar marari da kwaɗayin zuwa wannan wurin. Yace wala taqdi minhu wataran, zuciya ba ta samun biyan buƙatar ta dan ta zo wurin ta ji ta gamsu, ba ta buƙatar gobe ta koma. Ba haka abin yake ba. Walau taraddadat ilaihi fi kulli amin, ko da ko mutum zai je wurin a kowace shekara, to zai ji baɗi ma yana buƙatar ya koma in dai akwai halin zuwa. Wannan kuma istijabatan min Allah ta'ala li du'a'i khalilihi Ibrahim, ya zama amsawa ne da Allah ta'ala yayi wa addu'ar badaɗayinsa Annabi Ibrahim fi qawlihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane su kasance suna matuƙar marari da bege zuwa ga mutanen da suke rayuwa a wannan wurin. Yace wa yasifu ta'ala bi annahu ja'alahu amnan, Allah ta'ala ya sifata wannan ɗakin da cewa wuri ne na aminci. Man dakhalahu amina, dukkan wanda ya shiga wannan wurin ya amintu. Walau kana qad fa'ala ma fa'ala summa dakhalahu kana amina, ko da ya aikata dukkan abin da ya aikata sannan ya shige wannan wurin ya fake, to ya zama amintacce, ba hali ka taɓa shi. Shi yasa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa kana rajulu yalqa qatila abihi wa akhihi fihi fala ya'ridu lahu. Mutum zai je ya samu ga wanda ya kashe babansa, ga wanda ya kashe ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, a cikin hurumin Maka, amma ko bakar magana ba zai gaya masa ba, saboda wuri ne amintacce. Sai dai ya fake shi, sai in ya fita daga cikin hurumin ya je ya masa, ya je ya rama, ya ɗauki fansa. Amma a cikin wurin ba zai taɓa shi ba, duk da shi ya kashe babansa, saboda wuri ne wanda yake cike da aminci. A nan sai mu fahimci cewa ashe dukkan wurin da ya kasance makoma ne ga mutane, duk a wurin da ya kasance makoma ne ga mutane, wurin amintuwa ne ga mutane, to ya kamata a kiyaye masa wannan alfarmar. Shi yasa malaman ilimi suka karhanta ɗaukar makami zuwa masallaci, ko da ba masallaci mai alfarma ba ne. Suka hana mutum ya je masallaci da makami, suka ce domin almasaji da mahallu amnin, masallaci wuri ne na samun aminci, saboda bai halatta a je masallaci da makami ba. Suka ce Allahumma sai dai idan ya kasance shi ɗaukar makamin shine amincin, to wannan ya halatta a ɗauka. Ta iya ana cikin wani hali na fitina wanda in ba makamin ka ɗauka ba, to kuma za ka fita daga cikin hali na aminci, to wannan a wannan halin kana iya ɗauka, babu laifi. Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan, sai ya ce wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. Allah ya ce kuma ku riƙi daga wurin da Annabi Ibrahim, wurin tsayuwar Annabi Ibrahim, ku riƙi wurin sallah. Ay sayyiru waj'alu, wato ku mayar da wurin tsayuwar Annabi Ibrahim musalla, wurin wato sallah. Nan akwai kira'o'i guda biyu da malamai suka yi. Kira'a ta farko, ittakhizu, ya zo da kalmar ittakhizu fi'lu amrin, ay wattakhizu, ku riƙa, sai zama ittakhizu nan fi'lu amrin ne idan ay makha'un din kasra. Sannan an samu kira'a ta biyu wadda ta zo da fi'ili madi, wattakhazu, tare da makha'un din fataha. Da wannan kira'ar ta biyu sai ya zama ai wattakhazan nasu min maqami Ibrahim musalla, mutane sai suka riki wurin sallah daga maqami Ibrahim, ya zama fi'il madi kenan. Amma in mun ɗauki kira'a ta farko wadda muka karanta a yanzu, bi ma'ana wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, sai zama ma'anarsa ku riki wurin sallah daga maqami Ibrahim, sai zama min a nan li bayanil jinsi ce, kuma ta iya yiwa a ɗauke ta a sa mata ma'anar fi, a mayar da ita bi ma'ana fi, ai wattakhizu fi hazal maqami makanan lis-sala, ku riƙe a wannan wuri na tsayuwar Annabi Ibrahima, ku riƙe wani wuri domin yin sallah. Kalmar al-maqam ma'ananta makanul qiyami ko maudi al-qadamaini, wato wurin tsayuwar kafafuwa guda biyu ko wurin da mutum zai tsaya, shine maqam. Amma ana itlaqin sa itlaqi guda biyu, ko ya zama itlaqi ne am, ko kuma ya zama itlaqi ne lil ibada, ko ya kasance itlaqi ne am, ai ya kasance makana qiyam Ibrahim lil ibada, wato ku riƙi wurin tsayuwar Annabi Ibrahim wurin ibada, wanda ya zama itlaq am. Ko kuma ya kasance itlaqi ne khas, wato maqam, wato wattakhizu min maqamihi li bana'il ka'bati musalla, ku riƙi wurin tsayuwar Annabi Ibrahim inda ya tsaya ya tsora kafafuwansa lokacin da yake ginin Ka'aba, kuma yadda shi wurin sallar ku, ku riƙe shi a matsayin wurin yin sallah. To idan mun ɗauki itlaqi na farko, Cewa ana nufin itlaqi ne am, wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. Muqami Ibrahim ana nufin wato wurin tsayuwar Annabi Ibrahim da yayi ibada, kuma yadda shi wurin ibadar ku. To sai ya kasance ashe dukkanin wurin aikin haji, dukkanin wurin da mutum zai je yi aikin haji, muqami Ibrahim ne. Duk inda mutum zai je yi aikin haji, to ya zama muqamu Ibrahim. Kamar Arafa, Annabi Ibrahim ya tsaya a wurin, kai to kai ma ka riƙe shi a matsayin mai musalla, wurin da zaka tsaya kai addu'a. Muzdalifa, Annabi Ibrahim ya tsaya a wurin. Wurin jamarat, ramiyul jamarat, ya tsaya a wannan wurin. Safa da Marwa, ya tsaya a wannan wurin. Da haka duk wuraren da Annabi Ibrahim ya yi ibada ta aikin haji, kai ma ka riƙe shi a matsayin musalla, wurin da zaka je ka yi ibada, ka yi addu'a. Amma in mun ɗauke shi alal itlaqil khas, a bisa itlaqi wanda yake keɓantacce, sai kasance abin da ake nufi da maqam Ibrahim shine alhajarul muayyan, wani dutse sananne wanda Annabi Ibrahim ya hau kansa lokacin da ginin Ka'abar yana ginin Ka'abar, yana ɗaga harsashinta. Sai da ginin ya yi tsawo, sai ya samu wani dutse ya ajiye wanda yake takawa don ya ƙara tsawo. To wannan dutsen har yanzu yana nan. To ku riƙi wannan dutsen a matsayin yin sallah, wurin yin sallah. In kun yi ɗawafi, sai ku yi nafila a bayan wannan dutsen. An gane wannan? To wannan sai kasance an ɗauki muqam Ibrahim a matsayin itlaqi khas, wurin da ya ɗora kafafuwansa, dutsen da ya hau ya ainihin yi gini, ya ci gaba da ɗora gini, to ku riƙe shi a matsayin da za ku sa shi gaba ku yi sallah a lokacin da kuka ƙare ɗawafi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce musalla, wannan maf'ul bihi ne na farko na ittakhizu, wanda yake mansub ne bil fatahatil muqaddara ala akhirih, zaka kaddara masa fataha a ƙarshen sa. Mana min zuhuriha at ta'azzur, uzuri ne ya hana a bayyana fatahar. Tanwin din ya zo ne iwadun alal alif al mahzufa, ya zo ne maimakon alif din da aka shafe, dan musalla ne, to sai aka share alif din, to wannan tanwin din shine yake maye gurbinta. Maf'ul bihi na biyu kuma shine jaru wal majrur wanda aka gabatar, ai min maqami Ibrahim. Wannan shine maf'ul bihi na biyu wanda an gabatar da shi. Sai kasance ma'anar al musalla ai makanus salah, wurin yin sallah. To me ake nufi da wurin yin sallah? Shin sallah a luga ko sallah a shari'a? Zai iya ɗaukar duka biyun, sallah a luga wanda ana nufin addu'a, ko sallah a shari'a wanda ana nufin sallah wanda muka sani mai ruku'i da sujuda. To idan muka ɗauki na farko cewa musalla ana nufin sallah a luga, to zai ƙunshi dukkanin aikin haji, ya zama ma'anar musalla kenan. Duk wani aikin haji ya shafi wannan, domin dukkanin wuraren aikin haji wurin yin addu'a ne. Wurin ɗawafi kai addu'a, Arafa kai addu'a, Muzdalifa kai addu'a, wurin ramul jamarat kai addu'a. Kenan musalla, ku riki muqam Ibrahim, wuraren da Annabi Ibrahim yayi ibada, to ku riki wannan wurin a matsayin wurin addu'a, dan as-salat ma'ananta addu'a a lugar Larabci. Amma in mun ɗauki kalma ta biyu, musalla ana nufin sallah mai ruku'i da sujuda, to sai kasance kenan ka yi raka'a biyu bayan ka ƙare ɗawafi, wanda kuma akwai hadisin manzo Allah da yake karfafar wannan ra'ayi na biyu, wanda wata rana manzo Allah ya yi ɗawafi, to sai ya ƙara gaba, sai ya zo daidai maqamin Ibrahim, ya sa shi gabansa, ya kalli saitin Ka'aba, sai ya karanta wannan ayar: "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla", ko "Wattakhazu min maqami Ibrahim musalla", sai ya salla raka'a biyu. Shi yasa sai Imam Malik ibn Anas ya ce to wa'annan rako'i guda biyu wajibi ne. Idan mutum yayi aikin yayi dawafi, to ya zama wajibi yayi wa'annan rako'in guda biyu, domin manzon Allah ya fassara ayar da wa'annan rako'in guda biyu, ya ce "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla", kuma sai kabarta sallah. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa wa'annan rako'i guda biyu da mutum zai yi bayan ya kare aikin haji a bayan maqamin Ibrahim sunna ne, ba su kai matsayin wajibi ba. Amma mu ɗauke shi da ma'anar umum, "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla" ana nufin addu'a, to wannan zai fi shammale, wato tattare dukkanin wa'annan wurare na aikin haji a mayar da su wurare na addu'a, nan a yi sallah, can a yi addu'a, zai fi shigo da abubuwa da yawa fiye da a khassase shi. To wani zai tambaye ka wace amsa zaka bayar akan fassarar da manzo Allah ya wa ayar kuma yayi sallah a bayan muqamu Ibrahim. Sai ka ba wa mutum amsa da cewa wannan baya nufin taksisi, domin fassara abu da ma'anar ɗaiɗaikun ma'anarsa, fassara abu da ma'anar wani sashi na ɗaiɗaikun ma'anarsa baya nufin khassase shi da wannan hukuncin. Wannan ƙa'ida ce usuliya. Idan abu ya zo yana ɗaukar ma'anoni guda da yawa, sai aka fassara shi da ma'ana guda ɗaya daga cikin ma'anonin da duk yake ɗaukar su, wannan baya nuna an khassase shi da wannan ma'anar. Da haka ita sallar za ta iya shiga cikin da'irar "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla", sauran addu'o'in da mutum zai yi a wurare na ibadar aikin hajji su ma kuma za su shiga ciki. Ina fata an fahimta. To wannan shi da abin da zai fi dacewa. Ƙarshe sai Ibn Kasir yake cewa Ibn Kasir yake cewa wa qad kana hadha al-maqamu mulsiqan bi daril ka'bati qadiman. Wannan wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, dutsen da ya hau kai ya tsaya, da a liƙe yake da jikin Ka'aba a da. Dutsen da Annabi Ibrahim ya kare sai ya liƙa shi jikin Ka'aba. Yace wa makanuhu ma'rufun al-yawm ila janib al-babi mimma yali al-hajri ala al-yamin ad-dakhili min al-babi. Yanzu wurinsa mun san ina ne wurinsa yake, shine an sa shi yana kallon ƙofar Ka'aba ta ɓangaren dama ga wanda yake so ya shiga cikin ƙofar Ka'aba. An dan mai da shi dama kaɗan, yana fuskantar ƙofar Ka'aba, nan aka ajiye shi a yanzu. Sannan mutane da suke yawan shafa shi suna neman tabarruki, sai aka sa wani abin nan aka rufe shi, abin da muke gani ɗin nan wata zaiba, wani ƙarfe ne ko menene aka rufe shi, wani gilashi ko aka sa shi cikin gilashi, gashi kana ganin shi amma kuma baka iya taba shi. To wurin da yake a yanzu kenan. Ibn Kasir yake cewa wa kana al-khalilu lamma faragha min bana'il Ka'aba, Annabi Ibrahim da ya kare ginin Ka'aba, wada'ahu ila jidar Ka'aba, ɗauko shi ya liƙa shi da jikin katangar Ka'aba. Da ya koro sauran maganganu wanda ban ɗauko su ba, sai ya ce wa inna ma akharahu ila jidaril ka'abati ila mawdi'ihi al'ana Umar radiyallahu an. Wanda ya ɗauke shi daga jikin katangar Ka'aba ya mayar da shi inda yake yanzu shine Umar al-Khattab, khalifa manzon Allah na biyu, Allah ya Allah wato radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Yace kuma da yayi hakan walam yunkir zalika alaihi ahadun min as-sahaba, ba wani mutum ɗaya daga cikin sahabbai da ya masa inkari. Wannan ya nuna yayi hakan ne bisa ga ittifaqin sahaba, kuma ittifaqin su menene? Hujja ne. Da haka ya halatta da ya kawo shi nan ya ajiye shi ba matsala. Da haka har yanzu a nan yake. Amma da a jikin Ka'aba tun lokacin Annabi Ibrahim yana liƙe ne da jikin katangar Ka'aba, Umar ne ya gusar da shi daga nan ya ajiye shi inda yake a yanzu. Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Fadin Allah ta'ala wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Bayanin sa zai zo a darasi mai zuwa insha Allah, saboda lokaci yayi. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.